To a daidai wannan lokaci tuni wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ke ci gaba da yaba ma dakarun wannan ƙasa duba da irin nasarorin da suke samu a filin daga tsakaninsu da ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya da suke kawowa hare-hare zuwa cikin wannan ƙasa. To tuni dai wasu daga cikin al'ummar ƙasa ke ci gaba da yaba ma sojawan wannan ƙasa duba da irin nasarorin da suke samu akan ƙungiyoyin ta'adda wanda suke kawo barazana ga zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar da ma kuma sauran ƙasashe makota da ma kuma shi kansa yankin Sahel ɗin, wanda ake ganin cewa a nan ne dai matsalar tsaron tafi kamari. To ko a baya bayan nan dai tuni aka tabbatar da cewa dakarun wannan ƙasa sun yi nasarar hallaka wasu daga cikin mayaƙan ƙungiyar nan ta Boko Haram, wato wacce take da'awar yada addinin musulunci a cikin wannan yanki na Sahel, wanda tuni aka tabbatar da cewa dakarun wannan ƙasa sun yi nasarar hallaka akalla mutum 9 a daidai lokacin da ita wannan fitacciyar ƙungiya mai da'awar yada addinin musulunci ta Boko Haram ta kawo hari zuwa cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai a bayan sanar da kwamandojin yaƙi na cikin wannan ƙasa tuni suka tashi jiragen sama da ma kuma wasu motoci na ƙasa wanda a iya cewa ba sa ɗaukar kartushi, wanda a wannan lokaci suka tunkari ita wannan ƙungiya ta Boko Haram, wanda kuma cikin ikon Allah Allah ya ba su nasara suka fatattaki su wannan mayaka na ƙungiyar Boko Haram, wanda hakan ya sanadiyar rasa rayukan akalla sama da mutum 9 na ita ƙungiyar ta 'yan Boko Haram, wanda kuma sojan wannan ƙasa suka yi nasarar kwatar wasu daga cikin motocin wannan mayaka na ƙungiyar ta Boko Haram da ma kuma kayayyakin aiki na su kansu wannan mayaka na ƙungiyar ta Boko Haram, wanda ake ganin hakan ba karamar nasara ba ce ga su sojan wannan ƙasa da ma kuma ita kanta wannan ƙasar ta Nijar baki ɗaya da ma kuma sauran al'ummar wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya. To shakka babu wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa na ci gaba da yabawa su wannan dakaru na wannan ƙasa duba da irin bajinta da suke da kuma samun nasarori da suke yi musamman akan ƙungiyoyin ta'adda da ke kawo barazana ga zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To wasu dai na ganin cewa daman can ƙasar Nijar na da ƙarfin jajircewar soji wanda za ta iya ba da zaman lafiya wa al'ummarta ga kuma gama ƙasarta baki ɗaya da ma kuma shi kansa yankin Sahel ɗin, wanda wasu na ganin cewa ƙasar Nijar na da ƙarfin sojin da za ta iya ba da gudunmuwarta wajen yaƙar ta'addanci a shi kansa yankin Sahel ɗin da ake ganin matsalar tsaron ta fi yin kamari a nan. To amma dai wasu na ganin cewa a sakamakon rashin bawa su sojan wannan ƙasa cikakken goyon baya tare da kayan aiki da ma kuma abin da ya kamata a ce sun yaƙi wannan ƙungiyoyin ta'adda, wasu na ganin cewa hakan ne ya yi sanadiyar a gazawar su wannan sojawa, ko kuma a ce ake ganin gazawar su wannan sojawa a fagen daga, wanda hakan yake sanadiyar kawo wasu daga cikin sojawa na wasu ƙasashe domin taimakawa ita wannan ƙasa ta Nijar, wanda har da wasu ƙasashe da ke manyan ƙasashe kamar ƙasashen Turawa, wanda ake ganin su ma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke kawo wannan ƙasa gudunmawa ta fannin samar da tsaro da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To wasu dai na ganin cewa daman can ita wannan ƙasa ta Nijar na da ƙarfin soji na kuma da dakaru jajirtattu wanda za su iya ba da gudunmawa, wanda za su iya sadaukar da ransu domin zaman lafiya da wanzar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a 'yan kwana-kwanan bayan nan dai tuni wannan ƙungiya ta Boko Haram ta ci gaba da kai hare-harenta a wasu daga cikin ƙasashen Afirka da ke yankin yamma kenan, wanda ake ganin cewa hare-haren nasu ya fi kamari a tsakanin wannan ƙasashe ta Nijar da kuma Nijeriya, sai wannan ƙasar ta Mali da kuma ƙasar Chadi da ma ita kanta ƙasar Kamarun, wanda ake ganin matsalar tsaron ta matsalar su wannan Boko Haram ta fi kamari a wannan yankuna, wanda wannan ƙungiya ta Boko Haram mai da'awar yada addinin musulunci take yi domin kai hare-hare a cikin wasu ƙasashe na Afirka ta yamma. To tuni da wasu daga cikin al'ummar ƙasa ke ci gaba da yaba ma dakarun wannan ƙasa duba da bajinta da kuma nasarori da suke samu a kan wannan mayaka na ƙungiyar ta Boko Haram da ma kuma sauran kungiyoyi da ke yunkurin kawo hare-hare a cikin wannan ƙasa, musamman yankin Difa da ma kuma wasu yankuna na cikin wannan ƙasa da su wannan ƙungiya ta Boko Haram da ma kuma sauran ƙungiyoyin ta'addanci ke kawowa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To anan sai dai mu ce Allah Ubangiji ci gaba da bawa wannan dakaru nasara.